Cikin babban birnin Sokoto. Yau shine zama na 18 a cikin wannan tafsirin namu na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya ba mu nasarar dacewa da wannan yinin mai daraja wanda aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi, wato Lailatul Qadri. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Har yau muna cikin Suratul Baqara, inda muke bayani kan umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma matashi, tare da zuri'arsu da ke cikin tsatsonsu cewa su sauko daga cikin aljanna. Kulna habitu minha jami'a. Sai muka ce ku sauko daga cikinta ga baki ɗayanku. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In ma dai shiriya ta zo muku daga gare ni, to duk wanda ya bi shiriya daga cikinku, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim, to babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, sa'annan ba su bakin ciki. Malamai suka ce menene shiriya anan? Bangaren malamai suka ce abinda ake nufi da shiriya anan shine littafin Allah, wato kitabullah. Cewa kenan fa in ma ya'tiyannakum minni kitabun faman tabi'a kitabi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bangaren malamai suka ce a'a, abinda ake nufi da hudanan shine rasulun. Fa in ma ya'tiyannakum minni rasulun faman tabi'a rasuli fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tafsirance kenan. To babu shakka dukkanin waɗannan malaman daidai suke. Wanda duk manzo ya zo ma daga Allah ya bi karantarwar wannan manzon, babu shakka ya kuɓuta kuma ya tsira a yinin kiyama, yinin da kowace rayuwa ke tashi cikin tsoro da tashi hankali. To zai tashi cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, babu tashi hankali gare shi. Sa'an nan daga ƙarshe makomar da za a kai shi ba makoma ba ce wadda zai yi da na sani. Bugu da ƙari, duk wanda littafi ya zoma daga Allah, kamar littafin Attaura a lokacin da Attaura ta sauka, ko littafin Injila lokacin da ya sauka, ko littafin Zabura lokacin da ya sauka, ko Suhufu Ibrahim, ko kuma Alƙur'ani a wannan zamanin namu na ƙarshe tun zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarewar duniya. To duk wanda ya bi kitabullahi, wato Alƙur'ani mai girma, tare da tafsirin Alƙur'anin daga bakin wanda aka saukar mashi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muke fassarawa da sunna. Wanda duk ya bi littafin Allah kuma ya bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a yinin kiyama ba zai tashi cikin tsoro ba, zai tashi cikin aminci kuma zai tashi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sa'annan daga ƙarshe makomar da za a sa shi ba makoma ba ce wadda take tattare da dana sani. Wallahi duk wanda ya bi Ƙur'ani kuma ya bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yi dana sani ba a yinin kiyama. Babu baƙin ciki tare da shi, domin ku Allah Maɗaukakin Sarki zai saukar da shi ne a masauki na karimci, zai saukar da shi ne a gidan aminci, zai saukar da shi ne a gidan ni'ima, gidan yarda Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ka samu a ciki. To sai aka ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim. Man tabi'a, Sai aka yi amfani da lafazin man na mufradi, sai aka ce tabi'a, amma kuma a can gaba sai aka ce fala khawfun alaihim, maimakon a ce alaihi, sai an ka kiyaye da ma'ana ta man. Man ga ajinta na larabci lafazinta lafazi ne na mufradi, amma kuma ma'anarta ma'ana ce wadda ke ɗaukan mufradi ɗin da kuma jam'i. To sai aka kiyaye da ma'ana a ainihin faɗar la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan aka kiyaye da lafazi ta yadda aka ce tabi'a hudaya. To duk wanda ya bi shiriyar Allah, daɗa manzo ne ya zo daga Allah, koko littafi ne ya gada littafin Allah kamar yadda muka gadi Alƙur'ani a yau. To duk wanda ya samu haka, ya samu manzon da ran shi ko bayan wucewar shi ya bar littafi wanda ake karantawa dare da rana, ya ɗauki karantar wadda ke cikin littafin ya yi aiki da ita, to babu shakka a yinin kiyama mutane za su tashi cikin tashin hankali. Busa ce za a yi a cikin ƙafo, mutane su tashi tun lokacin waɗanda suka mutu lokacin Annabi Adam, har zuwa ɗan autan mutane wanda ya mutu a ƙarshe, gabaki ɗaya dukkaninmu za mu tashi. Mutane za su tashi cikin tsoro, za su tashi cikin tashin hankali. Mutum ya ɗaga kai ya ga sama ba irin wanda ya saba gani ba, ya kuma kalli ƙasa ya ga ba ƙasar da ya saba gani ba. Ƙasa ce miƙaƙƙiya wadda babu wani tudu bisa gare ta ko babu gangara. Ƙasa ce wadda ba a taɓa saɓa ma Allah a cikinta ba. Mutane an tashi cikin tashin hankali, kowa ya tashi tsirara, babu wanda yake sanye da wata sutura. Ga mutane tsatsaye, tashin hankali da musibar da ke cikin yinin tasa kowanne mutum ya shagaltu da abin da ke gaban shi, bai ko dubi zuwa ga al'auran shi ya ga cewa bai sanye da sutura, balle ma ya dubi zuwa ga al'auran wani. Ummul mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, tace ya Rasulullahi, za a tashi a irin wannan gurin mata da maza tsirara? Abinda take so ta nuna akwai kunya a tashi mata da maza tsirara a fagi ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata tashin hankali da musiba da bala'in da ke cikin yinin kiyama ya zarce wani ɗan adam ya tsaya ya kula da al'aurar wani. Ba mamaki mace ce gabanka ga ta tsirara, amma baka ko san wane ne ke gabanka ba. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, la hawla wala quwwata illa billah. To shi kan wanda ya bi karantarwar Alqur'ani, wallahi tun daga tashin shi a yinin kiyama zai tashi babu tsoro tare da shi. Ga mutane hankalinsu tashe, wasu mutanen fa idanunsu sun kakkafe, wasu kuma zuciyarsu ta ɗaga daga bagiran da take tana duka uku uku, zuciyar ta dawo har zuwa ga makoshinsu, ana cikin razana da tashin hankali. To wallahi wanda ya bi karantar wadda ke cikin Ƙur'ani da sunnar Annabi, babu shakka zai tashi cikin kwanciyar hankali, zai tashi cikin walwala, kuma zai tashi cikin natsuwa. La khawfun alaihim, Allah ya ce babu tsoro tare da su. Za a yi hisabi, mutane na cikin damuwa amma su suna cikin kwanciyar hankali, domin tun gabanin a kammala hisabin alama ta nuna za su samu aljanna. Domin ko idan aka tashi, Allah maɗaukakin sarki zai bambanta fuskokin mutane. Wata fuska za ka ganta baƙi ƙirin, wata fuska ko za ka ganta mai haske. Wujuhun yawma izin alaiha gabara, tarhaquha qatara.
Ula'ika humul kafaratul fajara. Allah Maɗaukakin sarki yake wasu fuskoki idan an tashi a wannan yinin alaiha gabara, za ka ga ƙura ta lulluɓe fuskokin. Da ka duba za ka ga alamar mai wannan fuskar fa yana cikin tashin hankali, idanuwa sun kakkafe, tarhaquha qatara, sa'an nan baki da alama ta wulakanci za su lulluɓe fuskar. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi fuskan za ta yi baki. Mutumin da ka sani a rayuwar duniya fari tas, gashi ko a yinin kiyama ya koma kaman kwalta, ya yi baki ga kuma ƙura da alama ta ƙazamta. La haula wala quwwata illa billah. Waɗanda su ne waɗanda suka kafurce ma Allah, suka ƙi gaskiya. A rayuwarsu ta duniya ana karanta musu saƙon Allah, ana karanta musu hadisan annabi, amma ba su aiki da abin da ake karanta musu. Wasu ma daga cikinsu ba su ko halarto inda ake musu karatun, wasu kuma sun halarto sun ji, amma kuma ba su aiki da abin da suka ji. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To amma wasu fuskokin kam za ka same su a wannan yinin akwai alama ta bushara gare su. Za ka samu fuskokin suna walƙiya, suna ƙyalƙyali. Wallahi tun daga tashin su daga cikin ƙaburbura za ta bayyana cewa su ‘yan aljanna ne. To ga mutane dukkaninsu sun tashi, ga wutar jahannama can mala'iku sun jawo ta tana ƙugi, linzami 70,000 ke ɗaure gare ta, kowane linzami ko mala'iki 70,000 ke jaye da shi. Idan kai 70,000 sau 70,000 zai tashi mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 su suke janye da wutar. Tare da haka annabi ya ce ba ɗauke suke da ita ba, a'a, suna janye da ita ne, giri-giri suna janye da ita. Kamar ka samu yara ƙanana ka ba su buhun dawa ka ce su ja ko? To haka suke janye da ita. Don haka ka dibi girman wutan, ka dibi kuma irin musiba da bala'in da ke cikinta. To wallahi da yawa da sun ga abin da ke cikin yinin na kiyama za su tabbatar da cewa a wannan yinin waƙa'atil waqi'a, dukkanin mai aukuwa ta auku. Domin ku a rayuwarsu ta duniya ba su bi Allah ba, ba su yi marayuwarsu ta lahira guzuri ba, dukkanin abin da suka nema a duniya sun kashe shi ne wajen jiyar da rayukansu daɗi a duniya. Ba su sai kansu wani guzuri wanda za su yi amfani da shi a yinin kiyama ba. ‘Yan uwa musulmi, duk da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ji cewa ya kai matsayin da zai kwancin shi ya ƙi bauta ma Allah ba. Wallahi sai da ya miƙe, ya yi sallah a cikin dare, ya yi ayyuka na alkhairi daban-daban domin ya samu guzuri a gurin Allah. Annabawa ga baki ɗayansu babu annabin da ya yi kwance a cikin ɗaki. Wallahi kowannensu miƙewa ya yi domin ya neman makan shi guzuri a gurin Allah. Ga ku manyan mutanen musulunci nan irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, wallahi babu wanda ya kwancen shi a cikin gida. Kuma babu wanda ya ji cewa ya gamsu da aikin da ya aikata ma Allah. Kullum kowannensu ji yake kamar bewa Allah komai ba, don haka ƙalubale ne gare shi ya tashi ya aiki na gari. Wallahi zaratan magizan musulunci a haka suka ƙare. Wasunsu annabi ya ba su labarin fa ‘yan aljanna ne, tare da sun san cewa ‘yan aljanna ne, kuma bai zamo musu garanti na su kwanta su yi bacci ba. A cikin daren su sallah suke yi, a cikin yin nan su ayyukan alkhairi suke yi daban-daban. Sun je ya ƙoƙa tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙoƙa daban-daban.
Sun shiga yanayi daban-daban tare da Annabi. Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ɗaya ne daga cikin muhajirun, kuma ɗaya ne daga cikin 10 ɗin nan da aka baiwa certificate na aljanna tun a nan duniya. Wallahi Sa'adu ke ba da labari. Yace ya tuna su a lokacin da suke biye da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna biye da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin dazuzzuka, domin ku an rabo su da garinsu na Makka, suna cikin jin yunwa, suna cikin jin yunwa ga kishirwa. Yace wallahi ɗayansu ma yakan tsinci ragga ga ƙasa ya ɗauka ya ta murna ya samu abin da zai ci. Suka riƙa cin ganyaye na ƙaya har sai da bakunan su baki ɗaya suka faffashe suka yi ƙuraje. Yace idan muka sauka muka yada zango a wani guri, abin da ke nuna mun sauka idan ka dubi kashin da mutane suke yi, kashin ya koma na haki kamar kashin raƙumi. Yace da wannan ne kake gane alamar sahabban Annabi sun zauna ga wuri. Ta mu dubi irin waɗannan mutanen. Sa'adu fa shine wanda ya baiwa Annabi garkuwa a lokacin yaƙin Uhud. Annabi ya ji daɗin wannan garkuwar, ya ɗaga hannu ya nuni Sa'adu, ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, ya kai Sa'adu uwata da ubana fansa ne gare ka, la haula wala quwwata illa billah. Ki wallahi irin waɗannan zaratan mazaizan babu wanda ya kwanta yayi bacci, tsaye suke ba dare ba rana. Idan jihadin ne za a fita, za a fita tare da su. Idan kuma dukiya ce ake nema a je jihadi, dukiyoyinsu ga baki ɗaya dukiyoyin Allah ne. Wallahi ba su yi ma Allah ruwa ba. To amma kuma sai ga mu, fa khalafa min ba'dihim khalfun, mamaya mun maye ma wayancan mutanen, mun tozartar da sallah, mun ɗauki sha'awa ta rayuwar duniya mun sanya ta gaba, la haula wala quwwata illa billah. To wallahi ƴan uwa musulmi, yinin kiyama yini ne mai nauyi, yini ne wanda yake tattare da musiba da bala'i. Da ni da kai da shi da su da ita, mu taru mu yi makan mu guzuri, domin ko wannan duniyar da muke cikin ta ba gida ne na dawwama ba. Gida ne wanda za ka rayu a cikin shi ɗan zamani ƙalilan, ka koma zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'abuta 70 zuwa sama a cikin al'umma ta ce hum aqallun, su ne mafi ƙanƙanta, su ne mafi rashin yawa. Sai ka duba wanda ma ya shekara 100 kwanan shi 36,000 a duniya. To balle wanda yake da 70 ko 60 ko 50 ko 40 ko wasu kuma da yau suke da 15 ko 20. Kwana nawa ne mutum yayi a cikin duniya? Sai ya dubi irin abin da yake fuskanta na lahira. Ashe ko wanda duk ya zaɓi rayuwar duniya ya watsar da rayuwa ta lahira, babu shakka ya taɓi taɓewa mai girma. Fa amma man taga wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce wanda yayi girman kai, aka karanta mishi littafin Allah bai aiki da shi ba, aka karanta mishi sunnar Annabi Muhammad bai aiki da karantarwar da ke cikinta ba, wa atharal hayatar duniya, ya zaɓi jin daɗin rayuwar duniya. Duk inda ake zuwa garin neman wani abu na jin daɗi shine liman, shine kan gaba. Amma duk inda ake wani aiki na alkhairi, aiki na addinin Allah, to za ka lalaba ka neme shi ka rasa. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa.
Babu shakka lalle wutar jahim ita ce makomashi. A yinin kiyama zai tashi cikin matsanancin tsoro. Sa'an nan daga ƙarshe idan an kai shi makomashi zai zauna zaman da na sani, zaman baƙin ciki da tashin hankali. Domin ku wallahi babu musiba, ‘yan uwa musulmi, wadda ta kai ga azabar Allah. Duk wata azaba da wani mutum ke yi ma wani mutum, wallahi babu azaba kuma babu musiba wadda ta kai ga abin da ɗan adam zai haɗu da shi a yinin kiyama. Don shi ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya kira yinin na kiyama da at-tammatul kubra, uwar musibu mafi girma, ranar da da an yi busa a cikin ƙafo mutane sun tashi. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, yini ne da mutum yake tuna duk abin da ya aikata. Wallahi tun haifuwarka har zuwa mutuwarka babu wani aiki da ka taɓa aikatawa wanda zai ɓace maka a wannan ginin. Wallahi za ka tuna da duk abin da ka aikata a rayuwarka ta duniya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa musulmi, lokaci yayi da ya kamata mu wa'astu da wa'azin da ke cikin Qur'ani. Lokaci yayi da ya kamata mu yi aiki da karantarwa ta sunna, mu yi kwaikwayo da magabatanmu na kirki su as-siddiqul akbar, waɗanda suka baiwa Allah rayuwarsu, waɗanda suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hali na jin daɗi da kuma hali na wahala. Wallahi babu wani hali wanda sahabbai suka juya ma Annabi Muhammad baya. Wallahi babu halin da suka taɓa juya ma Annabi baya. Wani lokaci kafirai sun haɗa kai, haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa, sun ce suna so su kashe Annabi Muhammad. Annabi ya shiga garin Madina, ya bar sahabban shi suna ginan rami a bayan garin Madina, domin tattali da kuma yin shiri ga farawar wannan yaƙin wanda ya fuskanto al'ummar musulmi. To amma abin mamaki, Annabi na cikin damuwa, anya sahabban shi za su iya ba shi kariya? Za su iya tsayawa da shi? Domin ko lokacin suna cikin matsananciyar yunwa, ana cikin fari mai girma, ga wahala mai girma, sa'an nan ga yaƙi mai girma. Annabi tunani yake, anya su a Siddiq za su iya haka? Daga can nesa suka hango Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka fahimci cewa Annabi yana cikin damuwa. Su ko rayuwarsu ba ta iya jurewa a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin damuwa. Wanda yasa suka shirya wata waƙa wadda za su faranta rayuwar Annabi. Annabi na isowa suka fara rera waƙa, suna masu sanyaya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suna ko masu ƙarfafa mishi cewa fa suna tare da shi a kowane hali. Nahanu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Wallahi abin da suke faɗi kenan. Mu ne muka yi ma Annabi Muhammad mubaya'a akan za mu yi jihadi tare da shi matsawar muka wanzu har abada. Wallahi a wannan waƙar faɗa ma Annabi suke yi ba za su taɓa juya mishi baya ba. Da duniya za ta taru a kansu, wallahi ba za su juya baya ba, suna nan tsaye wajen kariyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah. Annabi na jin haka, rayuwar shi ta yi sanyi, sai mayar musu da martani. Yace, Allahumma la khaira illa khairal akhirah, Faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu wani alkhairi in ba alkhairin lahira ba, to ka gafarta ma al'ansar da kuma muhajirun. Annabi ya roƙa musu gafara a wannan lokacin. To a haka suka rayu har suka ƙare suna bisa addinin Allah. To sai ga mu mun maye musu, maimakon mu ɗauki aiki daga inda suka tsaya mu ci gaba, sai muka watsar da aikin, muka juya muka bashi baya, ba abin da muke sha'awa kuma ba abin da muke kwaɗayi face jin daɗin duniya. Duniya wadda take mai ƙarewa, duniya wadda take bata kai darajar fimfiken sauro a gurin Allah ba, sai muka zaɓe ta muka watsar da lahira. La haula wala quwwata illa billah. To su kan waɗanda suka bi littafin Allah kuma suka bi karanta ruwan manzon Allah, to a yinin kiyama la khawfun alaihim, tun gabanin ayi hisabi ba su cikin damuwa, babu tsoro tare da su. Bayan an yi hisabi kuma za su samu aljanna. Don haka walahum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba ko ba za su yi da na sani ba har abada. Ya Allah, ka sanya mu a cikinsu. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira zuwa ga kafirai, yana mai shaida musu idan suka mutu bisa kafircinsu to lalle ne makomarsu ba za ta yi kyau ba. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wallazina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
La haula wala quwwata illa billah. To Allah madaukakin sarki ya faɗa ma Annabi Adam cikin ƴaƴan shi da zuri'ar shi, duk wanda shari'a ta zo ma aka karanta mishi littafin Allah da sunnar Annabi yayi aiki da su, to babu tsoro tare da shi ko babu bakin ciki. Wanda kuma ya akasin haka fa cikin zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya kasance bai bi shari'a ba, to sai Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, kuma waɗannan da suka kafurce suka ƙaryata ga ayoyinmu, ba su gaskata Allah ba, kuma ba su gaskata Annabi Muhammad ba, ba su gaskata ga yinin kiyama ba, ba su gaskata ga littafin Allah ba. Duk abin da yake wajibi musulmi ya gaskata ba su gaskata ba, ko kuma sun gaskata ɓangare ba su gaskata ɓangare ba. Domin akwai fuskoki daban-daban da ake kafirce ma Allah da su. To waɗanda suka kafirce ma Allah, aka karanta musu littafin Allah ba su gaskata ba, wa kazzabu bi ayatina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. To waɗancan su ne ma'abuta wuta, sai aka yi ishara aka nuna su a matsayin waɗanda suke nesa, domin ku suna da nisa, nisan daraja, nisan ɗaukaka ga Ubangiji. Makusanta ga Ubangiji kam su ne waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka kafurce ma Allah kuma suna nesa. Annabi ya ce fasuhukan aican da su. To ula'ika ashabun nari su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su a cikin wutar madawwama ne. Domin mutanen da za su shiga wuta kashi biyu ne.
Akwai kashi na farko, su ne musulmi waɗanda suka yi ayyuka na ɓarna, suka mutu suna aikata waɗannan ayyukan, kuma suka yi da rashin dace a yinin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki bai gafarta musu laifin ba, to waɗannan musulmin za a jefa su ne a cikin wuta. To sai dai za su yi zama ne a cikin wuta gwargwadon laifinsu, ba za su dawwama a cikinta ba. Muna da hadisai daban-daban da suke karantar da mu haka. Akwai hadisai na ceto, hadisai waɗanda sun taka haddi na tawaturi. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ba zai dawwamar da musulmi a wuta ba. To sai dai da ni da kai da shi, kada mu yi marmari, kada mu yi sha'awar mu shiga wuta. Domin wallahi sakan guda a cikin wuta ya fi shekara miliyan cikin wata azaba daga cikin azabobin duniya. Babu tamka ga azabar Allah. Wani zai shiga wutan a ɗan shi wuta shekara 10,000. To sai dai ya san da cewa yini guda na lahira yana daidai da shekara 50,000 na duniya. Sai ya riƙa lissafi har shekara 10,000 a cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah. Yana a littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munzari, hadisi na 5337. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, law anna ahlan nari asabu narakum hazihi, da a ce ‘yan wuta lokacin da suna cikin wutar an zubo musu wuta irin wannan taku ta duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lanamu fiha, da sun yi bacci a cikinta. Domin wutar mu ta duniya za ta kasance kamar an sanya musu AC ne mai matuƙar sanyi. Don haka da za a zubo musu wutar duniya, babu shakka annabi ya ce da za su yi bacci a cikin wannan wutar, saboda ko wutar za ta kasance musu kamar kankara. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka kada ka yi marmari na cewa ai ta aikata sabo na tunda musulmi bai dawwama a cikin wuta. Wallahi ko a buɗe maka ƙofar wuta ka hangi abin da ke cikinta ba ƙaramin bala'i ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari game da wanda ya fi kowa sauƙin azaba a cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna ahwana ahlin nari azaban yawmal qiyama. Lalle fa mafi sauƙin ‘yan wuta ga azaba a yinin kiyama. Ya ce la rajulun, wani mutum ne, tuda'u fi akhmasi qadamaihi jamratun. Shine fa mutumin da za a sanya a ƙarƙashin ƙafar shi. Ƙarƙashin ƙafar mutum akwai inda ya ɗauka ko ya baro ƙasa ko? To a aza mishi ƙyanƙyashe a wannan gurin na wuta. Ba cikin wutar yake ga baki ɗaya ba, ƙyanƙyashe ne na wuta ake aza mishi. Sai ya taka bisa ƙyanƙyashen na wuta ya yi tsaye. Shi ya fi kowa sassabcin. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya min hadimaguhu, ƙwaƙwalwan shi tana tafasa saboda zafin wannan garwashin. Annabi ya ce innahu la ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama. Ya ce wallahi mai wannan shine mafi sauƙin azaba daga cikin ‘yan wuta a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin imamul muhaddisina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, Amirul Mu'minin fil hadis, wato Imamul Bukhari, shi ya zo da shi a cikin littafin shi na sahih, hadisi na 6561 da na 6562. Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 504, Da 505 da kuma 506. Yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 2531 da kuma hadisi na 2532 a littafin Sahihul Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya fi kowa sassaucin azaba a wuta shine wanda za a kawo bakin gangar wuta sai a aza mishi ƙyanƙyashe na wuta ya taka, ya yi tsaye a sama. Shine mafi sassaucin azaba, amma a lokacin ji yake ya fi kowa azaba, domin ko ƙwaƙwalwar shi ma tana tafasa saboda zafin wannan ƙyanƙyashen. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne a wani hadisin wanda Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah suka zo da shi. Bugu da ƙari Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad. Hadisi yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 5263. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Lau alimtum ma alimtu, da kun san abin da na sani," ya ce ladahiktum qalilan wa labaqaitum kaseera. Yace wallahi da kun san abin da na sani, to da kun yi dariya kaɗan, sa'annan kun yawaita yin kuka. Da mun san abin da annabi ya sani kamar yadda annabi ke ba da labari, to da dariyar mu ta kasance kalilan. Bugu da ƙari da kukanmu ya kasance mai yawa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wani hadisin wanda ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 2511, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce, "Mali lam ara Mika'ila dahikan qattu, wai me yake faruwa ne, me ya same ni ne?" Yace, "Lam ara Mika'ila, ban taɓa ganin mala'ika Mika'il dahikan yana mai dariya ba qattun da ɗai, waya lamarin yake?" Faƙal, sai mala'ika Jibril ya ce, "Ma da hikan munzu khuliqatin nar." Ya ce, wallahi turar da Allah ya halicci wuta mala'ika Mika'il bai koma yin dariya ba, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi ‘yan uwa musulmi, azabar wuta a yinin kiyama bala'i ne mai girma, wanda duk abin da ke gare ka a rayuwarka ta duniya ka bayar da shi domin ka fanshi kanka. Ka tashi cikin dare ka yi ta sallah kamar yadda Annabi Muhammad ke yi. Haka ma dukkanin salihan bayan Allah sallah suke a cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara muna haka. Yace, "Alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihin." Yace, ina horonku da yin sallolin dare, ina horonku da qiyamul laili, domin ku al'ada ce ta mutane na gari. Wallahi su as-siddiqul akbar waɗanda suke da certificate direct admission zuwa aljanna tun a rayuwarsu ta duniya, wallahi ba su kwanta sun kai bacci ba, sallah suke yi a cikin dare. Suna kwaikwayo da ubangidansu Annabi Muhammad, wanda fa shine shugaban 'yan aljanna ga baki ɗaya, wanda ko a cikin aljannar Allah zai bashi wani matsayi, zai ɗaura shi bisa ga wani matsayi wanda babu wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani manzo daga cikin manzannin Allah sai ya yi gurin a ce ina ma shi ne yake wannan gurin. Babu wani annabi ko manzo sai ya yi gurin a ce shi ne ke wannan bagiren inda annabi yake. To amma kuma tare da haka ya miƙe a cikin dare sallah kawai yake yi. Sallah kurum yake ta yi a cikin dare. Idan ka saurara za ka ji annabi na sallah ga kuma sautin kuka saboda tsoron Allah. Saboda ku ya san girman azaba wadda Allah ya tanada, la haula wala quwwata illa billah. Aka ce, ya Rasulullahi, sallah ta me?
Laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Zunubi fa in kayi a can baya, Allah ya ce ya yafe. Nan gaba in ma za ka ƙara yin wani zunubi tun gabanin kai kuma Allah ya ce ya yafe. Ka kwanta ka huta ya Rasulullah. Sai annabi ya ce, afala akuna abdan shakura? Ya ce ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba? Ya za a yi in kwanta in yi bacci ban miƙe na yi sallah ina godiya ga Allah ba? La haula wala quwwata illa billah. Wasu lokutan miƙewa yake yana ta sallah har sai ƙafafuwan shi sun tsatsage. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Wallahi miƙewa yake yana sallah a cikin dare har sai ƙafafuwan shi sun tsatsage. Shine Imam Bukhari da ya kawo hadisin, domin kada ka ce baka gane ma'anar ta tafattara ba, sai ya kawo maka ayar izas sama'un fatarat, yanda sama za ta tsage a yinin kiyama haka kafafuwan annabi suka tsage saboda tsayuwar sallah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sai ga mu a yau, ‘yan uwa musulmi, mutum sai ya share kwanakin wata ɗaya bai taɓa miƙewa a cikin dare ya sallah ba. Mutum ya share kwanakin wata ɗaya bai taɓa buɗe ƙur'ani ya karanta ba. Mutum ya ɗauki tsawon lokaci bai aikata ayyuka na alheri ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kare kanka daga wuta ko da da tsagen dabino ne. ‘Yan uwa musulmi, mu yawaita ayyuka na alkhairi, wallahi wutar Allah azaba ce. Azaba ce wadda wani ɗan adam bai taɓa suranta azaba da ta kai gare ta ba. Domin ku wallahi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun suranta muna wani abu daga cikin wutar, wanda da za a karance shi da idanuwanka za su zubo da hawaye, da kuma za ka san irin bala'in da yake tattare a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi dan shi Allah ya kira yinin kiyama da sunaye daban-daban. Ya kira ta da algashiya, ya kira ta da alhaqqa, kuma ya kira ta da alqari'a. Babu shakka ta cancanci dukkanin sunayen, domin ko akwai tanadi na musiba da Allah ya tanadi ga waɗanda suka saba mishi a wannan yini. Kadiba tsayin da mutane za su yi shekaru dubbai, ga rana kusa ga kawunan mutane, ga rana an kawo ta kusa ga kawunan mutane, ƙwaƙwalwar mutane na tafasa. Yau fa idan kai ne a tsaye, ɗan uwa musulmi, idan lokacin kwanciya ya ka kwanta, za ka kwanta da tsamin jiki, ko ina jikinka na ciwo saboda kayi ne tsaye. To za ka yi shekaru a tsaye ba tare da ka huta ba. Ga rana an matso ta kusa ga kanun mutane, ƙwaƙwalwar mutane tana tafasa, ga zufa yana sauka ƙasa har ƙasan ta jiƙe da zufa, tamkar an lema ruwan sama. Wani ma zufan ya kawo mishi ga ƙwabro, wani iyo yake yi cikin zufan, zufan ya kawo ga cibin shi, wani zufan ga gaban shi, wani zufan ma ya kawo har ga bakin shi. Wallahi wanda ke karatun Ƙur'ani kuma yana aiki da karantawa Alƙur'ani, shi kaɗai ne zai samu sauƙi a wannan yinin. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki zai sanya Ƙur'ani ya kasance inuwa gare shi. Mutane na cikin zafi da tashin hankali, wallahi shi kan bai san abin da ake ba, domin ko yana cikin sanyi da ni'imar Allah.
Saboda darajar ta Qur'ani da yayi a rayuwar shi ta duniya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Imam al-Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2360. Imam Muslim a littafin shi na sahih, hadisi na 1375, da dai sauran malaman da suka zo da hadisin. Daga cikinsu akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 713 da hadisi na 7245. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtakin naru ila rabbiha, wuta fa ta kai kuka zuwa ga ubangijinta. Abinda take faɗa ma Allah, akala ba'adi ba'adan, wani ɓangare na fa yana canya ɓangare, saboda wuta muguntar da ke cikinta da tsananin zafin da ke cikinta, an daɗe ba a jefa ‘yan wuta a cikinta ba, wutar ma wani ɓangare sai ya riƙa ƙona ɓangare. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wani ɓangaren wutar ma ƙone ɓangare yake saboda musibar wannan wutan. To shine zukatanmu za su yi rauni, za su yi sassauci, mu riƙa saba ma Allah, muna ƙaryatar da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhalin mun san Allah ya yi tanadin wuta mai tsanani da bala'i irin haka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa musulmi, mu neman mu kan mu guzuri. Wallahi wannan rayuwar ta duniya ba a bakin komai take ba. Wanda duk ya ɓata lokacin shi, ya ƙarar da lokacin shi wajen neman jin daɗin duniya, babu shakka ya yi hasara kuma ya taɓi. Domin ko yana cin masa'ar nan wadda mala'ikin mutuwa zai ɗauke shi, yinin nan wanda ba zai ga goben shi ba, babu shakka tun a wannan lokacin zai gane mai aukuwa ta auku a kan shi, kuma ya halaka, ya taɓi, ya shiga cikin musiba. Gabanin ya shiga cikin kabari ya tarar da irin nau'in azaba daban-daban da Allah ya ajiye a cikin kabari. Gabanin yinin na kiyama ya zo a busa cikin ƙafo ya taso, ya hangi irin bala'in da ke cikin yinin kiyama, sai ya zaci cewa ma cikin kabari bacci ne yake yi. Su ne za su ce man ba asana min marqadina. Yana miƙewa a cikin kabari, ya kalli irin tattalin musiba da Allah ya yi a yinin kiyama, sai ya manta da cewa an taɓa yi mishi azaba cikin kabari, sai ya ce wai wane ne ya tayar da mu daga baccinmu? Wacce azabar ma ta kasance kamar bacci gare shi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a girmama jikin ɗan wuta a yinin kiyama, ba za a barka da irin wannan jikin naka na duniya ba, domin ko wannan jikin na duniya ba zai iya ɗanɗanar azabar da ke cikin wutar jahannama ba. Hadisi yana a littafin Sunanu Tirmizi, hadisi na 2578, yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 3888 da hadisi na 3890. Haka ma yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1105. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dirsul kafir mislu Uhudin, za a girmama hauren kafiri gobe kiyama yayi girman dutsen Uhud. La haula wala quwwata illa billah. Yace wa ardu jildihi 70 zira'a, kaurin fata shi kuma za a sa yayi kaurin zira'i ɗai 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 har zira'i 70. La haula wala quwwata illa billah.
Duka Allah ya yi mishi haka ne domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Haure ya yi girman dutsen Uhud, kaurin fata zira'i ɗai-ɗai-ɗai har zira'i 70, la haula wala quwwata illa billah. A wani hadisi ma annabi ya ce ba zira'in ɗan adam ba, zira'i ne wanda yake ba na ɗan adam ba, da shi za a auna kaurin fatan, la haula wala quwwata illa billah. Wani hadisin da Imam Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 6553, Imam Muslim a littafin Sahih hadisi na 746. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma baina mankibayil kafir, abin da yake tsakanin kafaɗun kafiri, nisan tafiyar kafaɗa zuwa ga kafaɗa, ya ce masiratu khamsati ayyamin, tafiya ce ta kwanaki 5 lirrakibil musri, tafiyar kwanaki 5 ga mahayi wanda yake mai saurin tafiya. Mahayin doki zai yi sukan dokin shi yayi tafiya ta sauri kwana 5, bai zarce tsakanin kafaɗar hagu zuwa kafaɗar dama ta ɗan wuta ba. La haula wala quwwata illa billah. Duka wannan Allah ya yi musu shine domin su ɗanɗani azabar shi, su gane baccin da suka yi alhalin salihan bayi na tsaye cikin dare suna ta sallah, suna ta ayyukan alkhairi daban-daban, ashe zaluntar kansu ne suke yi. Su gane kuɗaɗensu da suke taskacewa, suna ta ƙara tattalinsu, suna lissafe su, suna zaton cewa ma kamar ba za su mutu ba. Domin yanda wani ke neman kuɗi za ka ce kamar bai taɓa sanin cewa ana mutuwa ba. Ya sabu anna malahu akhlada, yana zaton dukiyar shi za ta wanzar da shi a cikin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla la yumbazanna fil khutama, ya ce wallahi za a jefa shi a cikin wutar khutama. Wa ma adraka mal khutama, ba mamaki ka ji sunan na khutama bai kama kanka ba. To mai ya sanar da kai abin da ake kira khutama? Sai Allah ya ce narul lahil muqada, wutar Allah ce wadda ake hurawa, wuta ce mai tsananin zafi wadda ake tsananin hurawa. Allati tattali'u 'ala al-af'ida, wadda take leƙowa har zuwa ga zukata. Wutar za ta shiga cikin zuciyar ɗan adam. Lokacin da zuciya za ta buga jini, maimakon jini ya zagaya, wuta ce za ta riƙa zagayawa a cikin jiki. La haula wala quwwata illa billah. Sai ya kasance body circulation da ake yi, blood circulation da ake yi, ya koma circulation na wuta. Zuciyar za ta riƙa halba wuta ne a ko'ina a cikin jikinka. Wuta na tsananin ƙuna, sa'an nan ba mutuwa. Domin tuni an ɗauka mutuwa an ce ya ahalan nar, ya ahalal janna, kowa ya juyo. Za a kada mutuwar a yanka ta, daga wannan lokacin ba a koma mutuwa har abada. Nan ne fa kafuri zai san azaba ce ta har abada kenan. Ashe bai amfani rayuwar shi da komai ba zaman da ya a duniya, bai taimaki kanshi da komai ba zaman da ya a duniya, ya zalunci kanshi ne kurum. Dukiyar shi ina take? Rana ce wadda dukiya ba ta da amfani. Ina ‘ya'yan shi suke? Rana ce da ‘ya'ya ba su da amfani. Wallahi rana ce da uwa ke gudun ɗa, kuma uba ke gudun uwa, kowa ke gudun kowa. Yawma yafirru almar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce kafaɗar kafiri zuwa kafaɗa tafiya ce fa ta tsawon shekaru, ta tsawon kwanaki 5 ga mahayin doki wanda yake mai tsananin sauri. Duka an yi haka ne domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadisi yana a littafin Sahihu Targhib, hadisi na 3676, yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3429, yace inna fin nari lahayatin, lalle a cikin wuta akwai macizai, amsalu a'naqil bukhut, amsala a'naqil bukhut, kwatankwacin kabrin kowane maciji kamar kaurin wuyan amalan raƙumi ne. Wallahi macizai ne na wuta waɗanda suke ƙunshe da guba ta wuta da musiba da duk wani bala'i na dahi wanda ɗan adam bai taɓa tunani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace macijin idan ya saro bai same ka ba, tsakaninka da macijin akwai tsawon tafiyar shekaru 40. Yace wallahi zaka ji dafi da kuma kaifi na saran wannan macijin. La haula wala quwwata illa billah. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 3 shafi na 564. Annabi yace macizan kowannensu yayi kaurin wuyan raƙumi, sa'annan ga kunami sun yi girma alfadari, su ne suke ta saran ‘'yan wuta, bala'i ya kai bala'i a cikin wuta. Sai kawai a fara hadari, ‘'yan wuta suna tunanin cewa ga sauƙi nan ya zo, ga kuma rahamar Allah. Wallahi hadarin zai watsu da macizai ne, hadarin zai zubo da ruwan narkakkiyar darma, hadarin zai zubo da nau'i daban-daban na azabar Allah, wadda za ta ƙara ƙona ‘'yan wuta, ta ƙara zama musiba da fitina gare su. Ya Allah, ka tsare mu daga wuta. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata aiki wanda yake nagari, aiki wanda za ka lulluɓe shi da rahamarka ka jefa mu aljanna. To malamai sun ce babu shakka musulmi daga ƙarshe idan ya shiga aljanna zai fito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. A lokacin da aka jefa ‘'yan wuta daga cikin kafirai, za a haɗa su tare da musulmai waɗanda suka yi aiki na kaba'ira. Kaba'irar su ta jefa su a cikin wuta. To sai kafiran nan su riƙa dubi zuwa ga musulmi, suna cewa wane da wane da wane da wane, ai kuna cikin musulmi a rayuwarku ta duniya, to amma kuma yau ga ku tare da mu a cikin wuta. Don haka ma agana ankum qaulukum la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa antum ma'ana finnar. Sai su ce babu shakka cewar da kuka yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai tserar da ku da komai, bai amfane ku da komai ba, domin ko ga ku tare da mu, mu da bamu taɓa faɗin la ilaha illallah ba a cikin wuta. Faɗin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara fushi da ‘'yan wutar, sai ya ce dukkanin waɗanda suka ce la ilaha illallah a fitar da su daga cikin wuta, domin ya ƙara bakantawa ga kafirai, ya ƙara musgunawa gare su, ya ƙara zama tozarci gare su, tunda har sun kasance suna yi ma musulmi waɗanda suka shiga wuta domin kaba'ira faɗe na cewa sun yi la ilaha illallahu a duniya kuma ga su a cikin wuta. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce a fitar da su. Idan an fitar da su, za a jefa su a cikin wani tafki. Tafki ne wanda babu abin da za a jefa a cikin shi face wannan abin Ya tsiro, ya ƙara girma, kuma ya kasance mai rayuwa a cikin shi. Da za ka jefa dutse a cikin wannan tafkin, da dutsen ya kasance mai rai. To sai a jefa su, alhalin kasancewar da sun kasance tamkar gawayi, sai naman su ya riƙa tsirowa, duka naman da ya ƙone ya cire, sabo ya tsiro, sa'an nan su koma mafi kyawun yadda suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ɗauke su a kai su cikin aljanna. Suna da tasu kwatas a cikin aljanna, za a riƙa kiran su jahannamiyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. Duba littafin Majma'uz Zawa'id na Imam al-Haisami a juz'i na 10, shafi na 379. Haka ma Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi a littafin shi na Mu'jam al-Awsat. Hadisi ne hasan. Bugu da ƙari, muna da hadisai daban-daban inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu lalle zai yi ceto ga al'ummar shi, waɗanda kaba'ira ta kai cikin wuta zai cece su. Akwai hadisi Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati, na aji ceto na ga ma'abuta manyan laifuka a cikin al'ummata, waɗanda suke shan giya, waɗanda suke zina, waɗanda suke caca, waɗanda suke kisan kai, waɗanda suke aikata manyan laifuka daga cikin laifukan da musulunci ke gani a matsayin manyan laifuka. To annabi ya aje ceto ne gare su a yinin kiyama. Wasunsu tun gabanin su shiga wuta annabi zai cece su, wasu kuma sai bayan sun kai a wuta sa'an nan annabi zai cece su. Hadisi ne na 3714 a littafin Sahihul Jami. Bugu da ƙari, Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 6304 da kuma hadisi na 7474. Bugu da ƙari, Imamu Muslim a littafin Sahih hadisi na 483 da hadisi na 484. Imamu Tirmizi a littafin shi na Sunan hadisi na 3602, yana a littafin Sahihul Jami hadisi na 2157. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, kowane annabi yana da addu'a wadda take karɓaɓɓiya. Yace to ni tau addu'ar sai na ɓoye ta, na ƙi in faɗe ta a karɓa mini tun a nan duniya. Yace sai na ɓoye ta, sai a yinin kiyama sai in roƙa a bani ceto al'ummata. Ka duba fa, waɗanda suke saba ma annabin ne, amma kuma rayuwar shi ba za ta iya jure ma ta ga ane musu azaba ba. Don haka a yinin kiyama fa sai ya roƙa an ba shi cetonsu, wanda tun a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya mishi babban alƙawali kan al'ummar shi. Lokacin da yake karatun Ƙur'ani ya kai ga aya inda Annabi Ibrahim ke tausayin al'umma, inda Annabi Isa ke tausayin al'umma, sai annabi ya fashe da kuka. Yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril, ka je ga Muhammad can na kuka, ka tambaye shi me yake ma kuka. Mala'ika Jibril ya tambaya, annabi ya ce abin da yake ma kuka al'umma te, bai san abin da zai faru gare su a yinin kiyama ba, yana tsoron azabar Allah ta hau al'umma te. Ku dubi yanda annabi ke tausayin mu, la haula wala quwwata illa billah. Mala'ika Jibrilu ya mayar da saƙo, Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da shi, ya ce a faɗa ma Annabi Muhammad ya daina kuka. Wannan alƙawali ne na Allah, ba zai bakanta mishi ba a cikin al'umma ne kiyama. Allah zai faranta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a yinin kiyama.
Tare da haka kuma annabi a yinin kiyama zai roƙi a bashi ceton al'ummar shi. La haula wala quwwata illa billah. Har sai ya kai mutumin da bai taba aikata aikin kirki ko ɗaya ba. Ran da Allah ya yi shi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kaɗai ya taɓa faɗi. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa wani aiki na alkhairi ba, amma annabi zai fidda wannan mutumin daga wuta. La haula wala quwwata illa billah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Laqad ja'akum ba can bayani. An shiga masu da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.